In na gan shi ma tukunna. Shekara 372 annabi ya bar duniya saka saƙon Allah ka shi darul kuɗi kuma ya ce an so hadisai daga annabi, kuma ka ji hadisi ya ce qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce. Wanda suka yi zamani da annabi ma sun bar duniya a wannan lokacin. Saboda haka hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Wannan hadisan ba su nasaba da Alƙur'ani, ba su nasaba da addinin Musulunci. Shi yasa kullun kiran mu, domin hadisan kana bibiyan hadisan zaka tarar fasadi ne da barna a cikin su da kautar zuma. Saboda haka yadda muka faɗa, wannan shimfiɗa ne na shi wannan shiri. Biiznillah ta'ala, sati mai zuwa za mu ci gaba da kawo wannan shiri mai albarka. Saboda haka bara mu karanto hadisi guda ɗaya, sai mu ban kwanar masu kallon mu da sauraron mu, sai kuma Allah ya haɗa mu a sati mai zuwa za mu kawo ci gaba da kawo wannan shiri. Saboda haka wannan hadisi da za mu kawo shi kuma hadisi ne wanda yana hana ma a jiya bayyana Qur'ani. Kaga shi Allah kyara yake cewa a yi wa'azi da Qur'anin, a bayyana Qur'ani. To shi kuma hadisin cewa yake an hana ma a bayyana Qur'anin. For example, nan kana jihar Kano cikin musulmi ne, ka ɗau Qur'ani ka tafi Enugu ko Port Harcourt, ka je ka bayyana Qur'ani cikin wanda ba musulmai ba, aka ce wai annabi ya hana. Yanzu wannan ya kama da hankali? Ya kama da musulunci? Ka wannan bai kama da hankali ba. Wannan hadisin ka je ka duba cikin Fathul Bari, hadisi na 2828, za ka samu wannan hadisi. Suka ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yusafira bil Qur'ani ila ardil aduwi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naha an yusafira bil Qur'ani, annabi ya hana ɗau Qur'ani a tafi da shi ila ardin aduwi, zuwa garin makiya. Annabi ya hana ka ɗau Qur'ani. For example, wannan Qur'ani da kana ganin su nan, to ka ɗau Qur'ani ka tafi da shi garin makiya, ka ce za ka yi wa'azi su, ka kira su bar wannan addinin suke na kafirci da musulunci. Suka ce annabi ya hana. Suka ce annabi ya hana. Ka wannan bai kama da hankali ba. Ka wannan ana nuna ma ce ana so a hana karanta Qur'ani ma baki da yuriduna yudifu nurallahi bi afwahihim. Wannan suna so su disa shaskin Allah ne bakunan su hana karanta Qur'ani. To an can annabi ya ce ka ɗau Qur'ani ka tafi da shi garin makiya bayyana Qur'ani, annabi ya hana. Wannan ya kamata hankali? Shi ko ka duba ayoyi, Allah ya ce cewa kai annabi wa yunzira allazina qalu takazallahu walada, a tafiya gargaɗi wanda suke cewa Allah na da Krista, wanda suke arna, wanda suke cewa Allah na da ɗa. Allah yake cewa ɗau Qur'ana gargaɗe su da shi, wa yunzira allazina qalu takazallahu walada, gargaɗe wanda suke cewa Allah na da ɗa. Kaga wannan hadisi kuma an ce annabi ya hana. Yasa muke ce muka hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Wayannan hadisan ba su nasaba da Qur'ani, ba su nasaba da addinin Musulunci. Wani aya Allah ke cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai manzon Allah, ya kai dan sako, ka yi sadda wannan abin da muka saukar gare ka. Me zai zara? Qur'ani zai sar. Qur'anin ko ina bayyana shi yake. Fasda'a bima tumar wa a'rid anil mushrikin. Annabi, ka je ka bayyana Qur'anin ko ina. A mushrikai kake tsoro, ka kawo da kai ga barin su. Inna kafainaka mustahzi'ina, mun isa ma duk masu izgili. To kaji Allah yake cewa bayyana Qur'ani ko ina. Su kuma suka ce a annabi ya ce kara bayyana. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muqsin. Wannan Qur'ani abun karantawa ne, litaqra'ahu 'ala an-nasi, dan ka karanta shi ga mutane. Ko ce litaqra'ahu 'ala al-mu'minina ko 'ala al-muslimina, sai aka ce 'ala an-nasi, arni ya shiga, musulmi ya shiga, ka karanta.